Shi yasa masu satan kuɗin nan naku ba a musu haddi dan abu biyu. Kawai wani kuma zai ce gashi can kuma ana cewa ku sata. La, ba na cewa ku sata ba, ana cewa ku san wanda za ku naɗa. Ku san wanda za ku naɗa, ku ba shi amanar dukiyarku, domin a duniya ba yadda za ku yi da shi sai lahira, amma lahira zai amayo ta. Duk wanda ya ci dukiyar mutane ana kiran shi gulul, wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Ko menene ya zo zai taro da shi. In dala ne zaka gan shi da akwatin dala, ga sunan tike tike ya zo da su, zai zo da su. Amma a duniya fa baka da iko akan shi domin abu biyu. Na farko, amana, al-mu'taman la yadman. Kai ka amince mai, ka ba shi kuɗi, ka ba ɓarawo kuɗi aji, kuma ya sace aikin shi, to kuma zaka dawo kai mai baka da bakin magana. Na biyu, shi ma yana da rabo cikin kuɗin. Shi yasa wanda ya sace kuɗin da yana da rabo cikin kuɗin, shi ma ba za a mishi haddi ba, domin zai yi wannan kuɗin da ya sata kuma rabon shi ne. Wannan udra'u hudud bi shubuhat. Shubuhat. Saboda haka wallahi in za ku zaɓi shugaba, ku zaɓi amintacce da kuka san za ku amince mishi da dukiyarku. Amma mutum ya zo ya baka kuɗi, zaɓe ni, ya baka taliya, zaɓe ni, kuma ya zo ya sace ka kuɗinka. Na ɗaya akwai shubha, zai ce kuɗin nan da na bashi shine sai na tara ya dawo mun. Ku da za ku tara kuɗi kamar yadda aka yi lokacin Janar Buhari, a tara kuɗi a shugaba, a zaɓi mutum. Man tardawna dinahu wa khuluquhu mai haka shine za ku samu zaman lafiya a cikin duniya. Amma in kuna zaɓen kawai dan mutum ya baka kuɗi, shi kuma ba kauye abin da yake cewa, to wane har ya tuno mu ma ya dan ba mu taliyan, ai kaga ya fi son mu, wancan shi gashi nan kawai ya zo muna sai rabbana atina ko hannu rabbana, ai wannan ya fi son mu. Shi in an dan bashi tahadu tahabu, ko ku ba da kyauta ku so juna, ai wannan ya fi son mu, har ya tuna mu, har ya ba mu taliya, a shi za mu yi. Ba haka ba ne, haƙƙi ne kake sayarwa, haƙƙin da za a maka hanya, a yi maka asibiti, a yi ma 'ya'yanka makaranta, a yi maka 'yan sandan da za su kare ku daga dukkan ɓarna. Wannan haƙƙin ne ka sayar da taliya ko kika sayar da taliya. In an ɗora shugaba ya ci kuɗin mutane, ba ɓarawo ba ne, ha'inci ya yi. Wa zai mai taziri? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a dake ku, za a cinye kuɗin ku, isbiru wasma'u, ku yi hankuri, ku yi hankuri, ku roki Allah abin da yake naku, ku ƙyale shi. Dan shugaba ya sata ba a mai ku, dan shugaba ya sata ba a faɗa da shi dan dukiya. Gaban shi da dukiyar za ta zama mai musiba. Gaya mun duk wanda suke satan kuɗin nan, me kuɗin ya musu? Eh, bayan tonon asirin duniya ba su da wulakanci. Kuma ce za duk mutumin da ya yi wani aiki, ko gwamna ko wani abu, ko da halal ɗin shi yana business, inda ka yi gwamna ko ka yi minista ko wani abu, sai kuka shiga gidan shi kuka gani katon palace, gidaje, ga kujeri, masha Allah, ga talabijin, ga wani abu, me yake zuwa kan talaka na farko? Eh, zai ɗauka kayan sata. Kai bai ishe ka ba, mutane ma kawai da sun ganka da 'yan mota zai ce wannan. A'a, wannan ai hukuma ce take ta'ziri. Kamar Umar bin Khattab, labari ya zo mishi cewa Abu Huraira yana can Bahrain gwamna, amma ya tara dukiya. Umar ya ce a kawo shi, tunda gwamnan shi ne, EFCC president ne, a kamo gwamna, a kamo kaza. Aka zo yana ce mishi kaza da kaza kaza, an ce Abu Hurairah ya shimfiɗa ya ce ga dukiya ta ce, ga tijarar da na yi. Umar ya gane ce eh, halal ne. Sai ya ce to koma ba komai. Sai ya ce a'a, na ajiye ma aikinka, ba na so. Tun abu ya kai tuhuma. Saboda haka in kana so ka yi kuɗi ka ji daɗin kuɗinka, ka yi tijara, kasuwanci, ka tara abin da za ka tara, ba wani da zai ce gashi kasuwanci ka yi. Amma ka shiga ka zama gwamnati, shi yasa babu fakiri a Turai ma, babu fakirin mutum kamar ma'aikacin gwamnati. Ko president na America ya ƙare, sai dai ya wani littafi ko ya wani abu ɗan library, ana zuwa ana shiga ana ɗan samun kuɗi, ko yana lecture, ya je university ne ya lecture, ɗan tattara mai $200,000 a ɗan samu abun cefane. Kuma kasan su ba su da ƴaƴa da yawa. Ya karɓi me? Kasan aka ce ad-darura tubihul mahzurat. In wanda talakan da aka zo gidan shi ba ranar ma babu na cefa ne, aka miƙo mai taliya ko, to zai iya cin taliya don lalura, amma ya tabbata in ya je zaɓe kada ya zaɓe su. Tabbata, domin ya zaɓe su rashawa kenan. Yaj'alahu makharajan. A wanda zai iya ƙin karɓa ya ƙi karɓa, wanda kuma lalura ta sa in ya karɓa, amma ya tabbata ma ya nemi wani fati ya sami shi.
Akwai malamai Wanda ke ba da fatawa mana.
Saura ɗan kaɗan ko? Eh, ko mu tsaya?
Cewa in mutum kwanan nan saboda in mutum ya ɗauki kuɗi na gwamnati, sai malaman nan suna ba da fatawa cewa za a yi na tsakani da Allah, cewa kason da shi zai samu ya fi abin da ya ɗiba.
Eh. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda muka bashi aiki cikin al'amarin hukuma na wilaya, in bai da gida ya samu gida, in bai da abun hawa ya samu abun hawa, in bai da aure ya yi aure, in bai da ma'aikaci kuku ko wani abu ya samu kuku. Abin da ya karu aka haka wannan gululi ne, zai zo da shi ranar tashin kiyama. Ɗauka masu gida ɗaya da mota ɗaya da mai aiki ɗaya, mace ɗaya, ko shikenan kayan gwamnati. Amma ka ga mutum da gidaje ko ina, gida Lagos, gida Abuja, gida Kaduna, gida Kano, gida London, gida Dubai. Eh? Kuɗin masallaci kuɗin Allah ne, ba a cin su. A'a, sai an baka, masu riƙe da waƙafin sun baka cewa kai liman gashi ka yi wannan, amma ba kai ka yanka wa kanka ba. Ta kyauta, ta kyauta, ya dace da musulunci a tatso su, a tatso su kamar yadda ake in kai wanki, yadda ake matse har sai na ƙarshe ya tsako, a matse su, a tatse su, a bar shi da gida ɗaya, amma a bar shi da gida ɗaya, da gida ɗaya da mota ɗaya da.